Bismillahirrahmanirrahim. Mai gado, kashi na 23. Haƙuri Basira ta yi ta bawa Abba, wanda ko sauraron ta bai bai kashe wayarsa. Jiki a sanye Abba ya sallama ya shiga gidan yana jin zuciyarsa na tsinkewa. Sanadiyar ganin su Yakumbo da ya tsakar gida suna shan iska suna ɗan taɓa hira kaɗan kaɗan. Da sallama ya shiga gidan yana kallon Amina wacce ke zaune tana matsawa Yakumbo ƙafarta ya ce, "A Amina, yaushe kika zo?" Ɗan yaƙe ta ce, "Da yamman nan na zo, Abba." "Ina yaran?" Abba ya tambaye ta yana nuna mama kallon gefen ido. Gani ta haɗe rai tana kallon gefe ɗaya. "Yara suna Islamiyya, Abba, amma Abba zai ɗauko su zuwa anjima kafin na koma." "To ba laifi." Abba ya faɗa yana jin zuciyarsa na kuma karyewa. Guri ya samu ya zauna tare da gaida Yakumbo, ya yi mata sannu da gida. Amsa ta fuska ta babu yabo babu fallasa. Tana ɗan murmushi. Farar gabanta ta tura masa ta ce, "Ga fura nan, ɗazu Alhaji Ƙarami ya kawo ita, kuma ban sha ba, ka sha ka rage min." Har a ransa ya ji daɗin furar domin sosai ya sha, ya ba wa Yakumbo ragowar. Sai da ya gama sha, sannan mama ta gabatar masa da abincinsa. Kasa ci ya sai ruwa da ya sha, ya yi faro-faro da ragowar furar da Yakumbo ta rage. Sai da duka suka matsa, sannan ya kalle su baki ɗaya ya ce, "Ina mai ƙara baku haƙuri akan abin da ya faru na auren Bilkisu. Na san ba zan goge wannan taban da na yi muku ba, duk kuwa da tarin kyautatawa ta a gare ku. Ku yi haƙuri, mu ci gaba da karɓar dangana, domin kuwa gaba ɗayanmu ne Allah ya shafa. Gaba ɗayanmu ne abin ya shafa, ba wai mutum ɗaya ba. Sannan magana ta gaba, haƙiƙa Bilkisu tana neman addu'ar mu a duk inda take. Ban sani ba ko tana raye ko tana mace, amma addu'a ita ce za ta fayyace mana komai. Don Allah, don darajar Annabi da Alƙur'ani mai girma ku yafe min, musamman ke Zainab, saboda na ga har yanzu kin yafiya a gare ni. Kar ki manta Bilkisu 'yar mu ce mu duka. Da haka babu wanda za mu ce rashinta da sanin takamaiman halin da take ciki baya damun mu. Don haka don Allah mu yi haƙuri, mu tattare komai mu ajiye a gefe. Mu yi ta mata addu'a har Allah ya sa mu san gaskiya halin da take ciki." Ajiyar zuciya Yakumbo ta sauke tana kallon mama da Amina waɗanda suke kuka ta ce, "Na yafe maka Bashari, Allah ya yafe maka shi ma, ke ma ina mai roƙon ki da ki yafe masa Zainabu. Mu ci gaba da yi wa mai gado addu'a har Allah ya sanar da mu lamarinta." Tashi mama ta yi da sauri ta shige ɗakin Abba tana kuka tare da rufo ɗakin. Shi ma tashi ya bi bayan ta yana kiran sunanta. Ita ma haka Amina ta gama kukan nata ta tashi ta yi wa Yakumbo sallama ta tafi gida. Haƙuri da ban baki sosai Abba yi wa mama, da ƙyar ta sako ta ce ta haƙura kuma ta yafe masa. Amma ba idan za ta ci gaba da ganin farinsa a cikin idanuwanta da zuciyarta ba. Daɗi sosai Abba ya ji, musamman da ya nemi haƙƙinsa a wannan dare kuma ta ba shi haɗin kai. Godiya ya ta yi mata yana saka mata albarka har bacci ya yi awon gaba da su. Haka rayuwa ta yi ta garawa a ɓangaren gidajen guda biyu, wani zubin daɗi wani zubin akasinsa. Haka nan yini yana juyewa kwanaki, kwanaki suna juyewa satuka, satuka suna juyewa watanni, su ma watanni suna juyewa shekaru. Idan ban yi ɓatan lissafi ba, wannan satin da muke ciki shine shekara 6 daidai da barin Bilkisu gida. Haka su mama ba su zauna ba, kullum cikin saka Bilkisu a addu'arsu suke, kuma suna sakawa ana taya su. Wata rana haka Bilkisu za ta zauna ita kaɗai a cikin ɗakinta ta yi ta tunani, wanda babu yadda za a yi ta iya tuna abin da take tunanin. Da yawa Joseph yakan tsince ta a haka, kuma duk sanda ya mata magana sai ta ce babu komai. Yanzu ma wani ƙaton cikin ne da Bilkisu, wanda idan ta haife shi ta yi haihuwa ta uku kenan da Joseph. Haka nan bata bar addinin Kiristan ɗinta ba sai ma abin da ya ci uwar na da, dan sosai Bilkisu take jin daɗin addinin nan, wanda ita manta ma take ta taɓa tsintar kanta a cikin addinin Musulunci kafin wannan. Su Dad ba su taɓa bata wata dama da za ta tuna ko daidai da rayuwarta ba, balantana wasu danginta na kusa ko kuma na nesa. Ta ko'ina sun yi bakin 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 da Bilkisu, wacce yawancin lokuta take jin kamar ta taɓa sanin su kafin wannan lokacin. Wata ranar Lahadi ta zagayo, Bilkisu zamanta ta yi a gida, ta ce ba ta jin daɗin jikinta, da haka ba za ta samu zuwa church ba. Babu wanda ya matsanta mata sai ta je, tunda dukkansu sun san halin da take ciki. Don ko a church ɗin ba wani abu take iya taɓukawa ba, sai dai mataimakiyarta ta yi. Tun 9 na safe kowa ya daɗe, ya doɗe ya tafi, sai ma'aikata da aka bari a cikin gidan, tunda akwai ƙaramar church a cikin gidan wacce ma'aikata suke zuwa su yi bautarsu a can. Zaman shirin ne ya ishe ta, kawai ta tashi tare da yin wanka. Na fito harabar gidan ina ‘yan kalle-kalle na.
Zuciyata ce ta raya mun kawai na je wannan ƙaramar church ɗin na yi ibada ta a can, tunda wani iri nake ji a cikin jikina muddin na yi missing ɗin zuwa church. Ina shiga, mutanen da suke ciki suka tattashi suna mini gaisuwa. Da zai ga alamun zama zan yi, sai kawai kowa ya saurin gama addu'arsa ya fice daga ciki. Hotunan da ke cikin wannan church ɗin kawai nake kallo ina nishaɗi a cikin raina. Hotunan su Dad ne da su Joseph, har da Sirida da kuma Emmanuel, yarinya ta biyu da na haifa. Daga can gefe kuma hoton wasu tsofaffi ne, ina ga kakannin Dad ne da Mom. Murmushi kawai nake ina jin nishaɗi da na daɗe ban ji ni a ciki ba, domin ina son yin abubuwan tarihi irin waɗannan. Wani hoto ne ya ja hankalina wanda ke can daga gefe shi kaɗai, da alama hoton mace ne a jikinsa, sai dai wata ƙura ta lulluɓe fuskar, ba na ganin ta sosai. A raina na ce ko dai ba a goge hoton ne shi yasa ya dishi-dishi. Gabansa na taka da niyyar na ɗauko na goge. Na kalli wacce ke jiki, sai kawai na ji na taka wani abu kamar dutse. Kafin ka ce me, sai ga wani abu ƙasan hoton ya buɗe mai kamar akwati, da alama ajiya ake yi a wajen. Cike da mamaki na ƙarasa wajen don akwatin jikin hoton, sai na ga tarin takardu da kuma tsofaffin hotuna da tarkace dai haka kala-kala. Hannu na saka ina hautsuno su, sai ga waya na gani a ciki, ita ma har ta fara ƙura. Wayan na zaro ina jujjuyawa a hannuna, wani ɓangare na kaina yana nuna min kamar na san wayar. Ban damu da bawa kaina wahala ba, kawai na soke ta a rigata, na fice ina waiwaye. Kai tsaye ɗakina na nufa, na fito da wayar, na danna makunni, sai gashi wayar ta kama. Waya ce ba wata babba ba, irin keypad ɗin nan ce, amma mai ɗan girma, don har 2go na gani a cikinta. Kamar ana ingiza ni, sai kawai na shiga wajen adana hotuna, na buɗe na fara gani. Wani irin dokawa kai na yi da ƙarfi ganin hoton Yakumbo da na yi muna dariya. Na yi mana selfie. Can kuma na ƙara buɗewa na ga Umma da Mama har da Abba na ɗauke su. Wannan kuma buɗewa na ga Alhaji Ƙarami yana dariya shi ma. Wata irin zufa ce ta shiga keto mini a jikina ya fara rawa. Nan da nan sai na ji marata ta yi wani irin ƙullewa, cikina ya hautsina kamar ana min juyi. Ihu na fara jin labour ya taso min gadan-gadan kamar zan mutu. Gashi babu kowa a cikin gidan. Ina ihu ina kuka ina "Wee Jesus, Jesus help me. Eh dear Jesus help me." Ban san iya lokacin da na ɗauka a cikin gidan nan ina wannan juyin ba. Gashi ba ni da halin fita falo na ɗauko wayata da na batta a caji bare na kira Joseph. Ni dai kawai na farka akan gadon asibiti na ga an yi min CS kamar yadda ake yi min. An ciro min baby boy. Ba wani taron suna aka yi ba domin ca ne ba na so. Domin gaba ɗaya ba na jin daɗin zuciyata da kuma ƙwaƙwalwata. Hakika waɗannan mutanen da na gani a jikin hoto na san su. Ba zan manta fuskokinsu ba. Ta yaya ma zan manta da su alhalin su ne ni, ni ce su? Ai muddin na manta da su to na manta da kaina kenan. A daddafe na gama jinyar jikina ina ta tunanin inda zan kuma sake ganin wayan nan domin tun ranar da ta faɗi a hannuna ban ƙara ganin ta ba har yau. Kuma na dudduba sosai ban ganta ba. Hasali ma fakar ido na dinga yi ina wa Joseph bincike domin na gano ta amma ban gano ba. Kuma na yi alƙawarin duk inda wayan nan take sai na gano ta. Na kuma duba waɗannan hotunan domin na kuma nazari a kansu sosai da sosai. Yau ma Lahadi ce kuma yau ya dace da fara zuwa church da baby na Emmanuel, amma fafur na ƙi yadda na ce ba zan je ba. Har ɗaki na Dad ya same ni ya kuma nuna min ɓacin ransa. Sannan ya kaɗa kaina gaba muka tafi saboda tsabar bala'i ma mota ɗaya muka shiga da Dad duk dan ya kula da ni ya kuma nazarce ni don bai gane wannan hotuntar da zuwa church ɗin da na fara ba. Hira da yake ɗan jefo min ni kuma ina kama kaɗan kaɗan don ba komai nake ba shi amsa a kai ba. Har muka je church muka dawo ni dai hankali na ba a wani kwance yake ba. Tunanin inda zan je na gano wayan da nake yi. Sai bayan kwana 2 Joseph ya dawo daga aiki. Ya cire kayansa ya faɗa wanka. Na saurin tashi na fara caji rigarsa. Ban samu komai ba sai kawai na koma kan wandonsa na fara dubawa. Har da zan saka na ji waya ne saurin ɗauko ta da murna na ce yes. Ita ce sai na ɗaga kaina tare da rungume wayar na ce oh good, thank you God. Ina jin motsin buɗe ƙofar Joseph na saurin wulla wayar ƙasan gado ina mai da numfashi. Saurin koma inda nake zaune na bari ya fito ya gani sannan na tashi. Wajen shi na nufa na karɓi towel ɗin hannunsa tare da fara tsane masa ruwan jikinsa. Ya kula da ina cikin farin ciki da haka ya kasa daurewa ya ce, "Beautiful how far?" Murmushi ne na ce, "Son ka ne my love." Kiss ya sakar min sannan ya zira ya short nika da armless ya ja hannuna muka fice. Kasa yin dinner ne sai kawai na nemi excuse ɗinsu na tashi ne ɓangaren mu. Sai na tabbatar na saka key ta ciki sannan na ɗauko wayar na kunna tare da dawowa na zauna na fara kalle-kalle. Tun da na fara kallon hoton nan, ‘yan short video ɗina nake kuka.
Kuka sosai nake yadda ka san ce aka yi min sun mutu, ba zan kuma ganin su ba. Kasa daurewa ne sai ne zumbur na tashi tare da buɗe ƙofar na fita da gudu. Da Dani na nufa ina kuka tare da nuna Joseph waya ina haska masa hoton siya kumba na ce, suna ina? Ba Joseph da Dad ba har taya su Mom sai da zuciyarsu ta buga da ƙarfin gaske. Amma da yake Dad namijin duniya ne, sai kawai suka murmushi ya ce, "My daughter." Riƙe hannu na yi tamau kamar zai ɓalla ni ya ce, "Suwa kike nema?" Murya ta shaƙewa kawai take, na nuna masa su Abba na ce, "Waɗannan." Karɓar waya yana ƙare musu kallo cikin baƙin cikin da ke narkar da zuciyarsa. Ya kalle ni ya ce, "Kina son ganin su ne?" Da sauri na ɗaga kai alamun kaɗan kamar ƙadangarwa na ce, "Eh, Dad, ina son zuwa." "Kina son ganin su ne?" Da sauri na ɗaga kaina kamar ƙadangarwa na ce, "Eh Dad, ina son zuwa." Kallon inda Joseph yake yana ƙare masa kallo ya ce, "Ka yi mata booking flight tomorrow." Gaban Joseph ne ya buga ya ce, "Tomorrow, Dad?" "Yeah." Dad ya faɗa yana cewa dukkansu. Daga haka ya miƙe ya bar gurin. Ya tashi ya fita. Ni kuwa cikin raina wani irin sanyin daɗi nake ji yana ratsa ni kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha. Haɗa ido muka yi da Mom cikin takaici ta buga uban tsaki ta tashi ta shiga side ɗinta. Tana min kallon tara saura kwata. Ban damu ba na jiyo da murna ta ina kallon Joseph zan yi magana ya ɗaga min hannu. Tashi daga wajen tare da yin irin dariyar baƙin cikin nan ya juya ya bani waje. Cikin mamaki nake bin bayansa da kallo ina al'ajabi don kawai zan je na ga 'yan uwana suke min haka. Dama sun da shi da Blessing ba sa na wajen 2 weeks kenan sun tafi London. Ni ma bin bayansa ne domin na kasa da wuya, so nake kawai na ji abin da ya sa ba sa so na je gida. Ina shiga falon mu na gan shi tsaye na ta zuwa da dawowa. Ban ji komai ba na tinkare shi na ce, "Saboda zan je gida kake taɓa ta ranka? Kai yanzu ba a gidanku kake ba?" Kallo na yi ran sha ɗaya ce, "Waye ce ki taɓa min kayana? Me yasa ma kika ɗauki wayan nan? Ke ba ma wannan ba, wane ne ya ce ki je na cikin gidan nan?" Kai na kawar na ce, "Ko ma menene, me yasa kuke ɓoye min abubuwan da suka shafe ni? Kusa ina da iyaye da 'yan uwa, me yasa ba ku taɓa gaya min ba? To tsaya ka ji, zan je gida gobe na ga dangina. Da aka yi saurin yi min booking kar na je na rasa flight." Kawai na juya zan fita. Har na kai bakin ƙofa Joseph ya saurin riƙe hannuna ya fara kiran sunana yana faɗin, "Rose, kar ki tafi ki bar ni Rose, ba zan iya rabuwa da ke ba. Ina jin kamar idan kika tafi ba za ki dawo ba, please Rose, kar ki bar ni." Wani murmushi ne mai nuni da har abada ba zan taɓa barin ka ba. Sannan na ce, "Ina son ka love, da haka ba zan iya barin ka ba. Ai babu abin da zai saka na barka har abada mijina." Dariya ya sosai yana mai rungume ni ya ce, "Na sani beauty, I really love you." Ƙanƙame shi ni ma na ce, "Love you too." A kiɗime Dad ya shiga wajen boka yana sharce gumin tashin hankalin da ya saka zuciyarsa ruɗani. Ɗaga masa hannu boka ya tun kan yi magana ya ce, "Ka bar ta ta je, babu abin da zai faru. Amma me yasa kuka bari ta ga wani history nata? Me yasa ba ku da komai daga inda za ta gani har ta tuna wani abin nata ba? Kun yi kuskure ba ƙarami ba, amma akwai gyaran kuskuren da za a yi, kuma dole idan ana son gyarawa, dole sai ta je inda take son zuwa. Idan ba haka ba, komai zai caɓe mana." Da wannan maganar Daddy ya sauke ajiyar zuciya da sai da ta fito fili. Sannan ya fara jin sauƙi da salama a cikin zuciyarsa. Juyawa ya fita yana tunanin irin hukuncin da zai ɗauka a kan Joseph, tunda har ya bari kwaɓarsa ta kusa yin ruwa. Ranar safiya babu wanda ya kuma ganin Dad sai Mom, domin killace kansa a wani ƙaramin garden da ke ɓangarensa, yana ta shan giyarsa da kayan mayensa kala-kala. Ita kanta Mom ta ja jiki sosai da Dad, domin tun ranar da ya shiga irin wannan halin, yana nuna da tsantsar ɓacin ransa kuma zai iya aikata komai akan dukkan wanda ya shiga masa hanci da ƙudundune. Tun farar safiya nake shirin tafiya yayin da na haɗa uwar jaka kamar mai niyyar yin shekara, kuma san abin ba haka yake ba ne. Zama ne na sati ɗaya da zan yi a can. Wani tsadaddan lace ɗina na saka wanda kuɗinsa ba ƙananu ba ne. Haka nan kalan lace ɗin ta yi bala'in karɓata, wanda ya launi da blue flowers a jiki. Babu ɗan kwali a kaina sai uban ƙarin gashin da ke ɗauke a kaina. Wannan uwar cross ɗin na wuya na mai ɗauke da suna na Rose daga gefe. Emmanuel na yi wa goyon gaba sai Rida da kuma Emmanuel waɗanda suke ta murna saboda sun ji za mu je unguwa. Wajen tun da aka haife su ba mu taɓa zuwa wani wajen da su ba. Sai da Daddy ya tafi da su wata ƙasar ko kuma Mom. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba don jin turka-turkar da za a kaya. Ga dai Bilkisu za ta je gida. Shin yaya za ta kasance idan suka ta koma arniya?
Domin cin yadda za ta ci gaba da kayawa, ku biyo mu a zuwan shiri na gaba. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, Assalamu alaikum.